Ka taɓa tunanin cewa wata rana Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya barin jam'iyyar NNPP kuwa? To amma tambayar da mutane da yawa suke tambaya a nan shine, shin me yasa sai yanzu? Shin siyasa ce ko kuma a'a akwai wani babban sirri wanda mutane ba su sani ba? A 'yan kwanakin nan ana ta raɗe-raɗin cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar jam'iyyar NNPP. A jiya ne Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar jam'iyyar NNPP. A siyasa, rikici na cikin gida yana ɗaya daga cikin rikicin da yake iya haddasa tashin hankali a cikin jam'iyya. Rahotanni da dama sun nuna cewa akwai manyan rikici na shugabanni na 'ya'yan jam'iyyar NNPP, wanda hakan ke rage ƙarfin tafiyar jam'iyyar. Idan jagora kamar irin Rabi'u Musa Kwankwaso ya ga jam'iyyar ba ta tafiya a kan tsari ko kuma ba ta tafiya daidai, yana ganin cewa gara ya fice cikin wannan jam'iyya domin komai na iya faruwa a cikin wannan jam'iyya. Wasu na ganin cewa Kwankwaso bai da cikakken iko a jam'iyyar NNPP kamar yadda ake tsammani. A siyasa, iko na da matuƙar muhimmanci, musamman idan mutum yana da magoya baya masu ɗimbin yawa. Wataƙila yana neman jam'iyyar kamar irin ADC da zai samu cikakken iko da damar tsara tafiya yadda yake so. Siyasa ba yau ake yi ba, ana duba gaba ne. Wannan yunƙuri na iya kasancewa shiri ne na zaɓen shekara 2027. Jam'iyyar ADC, wato African Democratic Congress, jam'iyya ce wacce yake tunanin cewa idan ya shige ta to tabbas za ta ƙara masa ƙarfi, sannan kuma mutane za su san shi sosai. Don haka wannan yana da nasaba da komawarsa jam'iyyar ADC. A Najeriya, haɗaka tsakanin jam'iyyu yana taka muhimmiyar rawa. Wataƙila Kwankwaso yana son shiga cikin wata babbar haɗaka da za ta iya ƙalubalantar manyan jam'iyyu kamar APC da kuma PDP. A ta wata fuska kuma, jam'iyyar ADC ana ganin tana ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun da za su fito a shekara 2027. Duba da yanayin akwai manya-manyan 'yan adawa a cikin wannan jam'iyya. To sai dai kuma babban muhimmin abu wanda mutane da dama suka manta shine Kwankwaso yana da ɗimbin magoya baya, wato Kwankwasiyya Movement kenan. Idan magoya bayansa suna ganin NNPP bata kai inda ake so ba, suna iya matsa masa ya ɗauki wani sabon mataki. Amma tambaya ta ƙarshe a nan ita ce, shin kuna ganin cewa idan Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, shin hakan na iya sauya siyasar Najeriya gabaki ɗaya? Ko kuma a'a, wannan kawai wata dubara ce ta siyasa kawai? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Shin wannan tafiya za ta iya amfanar da shi ko kuma kuna ganin cewa za ta iya zama masa hatsari a gare shi?